Hallaka ya Aba Abdurrahman fi an nuzawwijika bikra, shin ba ma aura maka budurwa ba ya Aba Abdurrahman? Ita ce alkunyar Abdullahi bin Mas'ud. Ba ma aura maka yarinya budurwa ba, tudhakkiru kama kunta ta'ahad, ta tuna maka abin da da ka riga ka saba da shi, wato yanzu girma yayi ka manta. Falamma ra'a Abdullahi an laysa lahu hajatun ila hadha ashara ilai. Yayin da Abdullahi bin Mas'ud ya kan cewa shi ba shi da buƙata ya zuwa ga aure, sai ya min ishara, in ji Alqama, tunda da sun keɓe. To sai Alqama ya zo, sai da ya zo Alqama wajensu, sai ya ce, sai na ji shi yana cewa, to idan dai har abin da za ka faɗa kenan, to haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu, ya ku taron samari, wanda duk zai iya yin aure, wanda duk zai iya riƙe mace kuma yana da sha'awar, to yayi aure. Saboda haka hadisin yana da kissa. Wannan ita ce kissar da yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ambaci wannan hadisin, domin shi Sayyidina Usman ya kwadaitar da shi akan yayi masa aure, akan yayi aure. To sai ya kira Alqama, tunda shi Alqama a lokacin nan shi saurayi ne, dan ya ji wannan hadisin. Gashi wato ga dama ta samu, ni ake so a bama, amma ni ba ni da buƙata. Saboda haka kai da kake saurayi, to ga nasihar Annabi sallallahu, ga wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga samari. To wannan hadisin Ibn Manda ya ce Ibn Mas'ud ba shi kaɗai ya ruwaito shi ba, Aisha radiyallahu anha da Jabir ibn Abdullah da Anas ibn Malik duk sun ruwaito shi da wannan ma'ana. Al-ma'ashar, abinda ake nufi da al-ma'ashar taro, taron mutane waɗanda suke sifa ɗaya ta haɗa su, kamar ma'ashar shabab, kamar ma'ashar al'anbiya, taron annabawa, ma'asharan nisa, ma'asharan nisa, taron mata, ma'asharar shuyukh, taron dattijai. Wannan kuma aka ce ya ma'asharar shabab, wato taron wato samari. Ashabab shine su ne samari. An ɗauko kalmar ne daga alharakatu wan nashab, wato motsi da nishaɗi, saboda abinda wannan shekaru suke da shi na sifar na yawan motsi da yawan nishaɗi. In gani yake yi zai iya ɗaukar dalaba ga mu a wannan lokacin saboda nishaɗi. To an ce a haddin samartaka daga lokacin da mutum ya balaga zuwa ya kai shekara 32, wannan shine samartaka. To bayan nan kuma sai gwarzantaka. Yaushe take karewa? An ce zuwa 40, an ce zuwa 50. Bayan nan kuma sai dattijantaka. Ko bayan 40 ko bayan 50, saɓani a tsakankanin wato malamai wajen sanya iyakar, wanda yake wannan abu ne wanda yake koma ya zuwa ga luga ba ga shari'a ba. Shari'a ba ta sanya wani haddi na wannan ba. Wannan abu ne wanda yake komawa ya zuwa ga amfani na luga. Alba'a asalinsa a cikin alluga shine saduwa da iyali, shine ma'anar alba'a. Man istata'a minkumul ba'a, wanda yake da ikon saduwa da iyali. An ɗauke ta daga almuba'a wa huwa almanzil, shine masauki. Amma abinda ake nufi da shi a nan ma'anarsa guda biyu ce. Ma'ana ta farko cewar shine ma'anarsa ta luga ɗin shi ake nufi a cikin hadisin, cewa duk wanda yake da ikon saduwa da iyali to ya aure, shi ake nufi. Ma'ana ta biyu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da alba'a shine wato mu'anun nikah, ɗawainiyar aure, ɗaukan nauyin iyali shi ake nufi. Wanda yake da ikon ɗaukan nauyin iyali to ya aure. Dalili kuwa, inda a ce wato a saduwa da iyali ake, inda a ce wato saduwa, ƙudura akan saduwa da iyali ake nufi, da ba za a ce wanda ba shi da iko ba to ya azumi, ko ba haka ba? Sai dai ma'anar ta biyu ta fi ƙarfi, wanda ba shi da iko, wanda yake da ikon saduwa da iyali ya aure, saboda yana da ƙarfin, yana da lafiya. Wanda ko ba shi da ikon saduwa da iyali to ya azumi. Tunda kaga ai ba za a ce ya azumi ba Inda ba shi da sha'awar gabaki ɗaya, domin ita shi azumi shine zai karye sha'awar, kamar yadda aka faɗa na hikimar yin azumin. To amma waɗansu sai suka haɗa ma'anonin biyu, suka ce wanda yake da ikon, wanda yake da sha'awar saduwa da iyali, to ya yi aure. Wanda kwa ba shi da iko na riƙe iyali, ba wanda ba shi da iko na saduwa da iyali ba, wanda ba shi da iko na riƙe iyali amma yana da sha'awar, to sai ya azumi. Saboda haka an yi amfani da lafazin da ma'anoninsa guda biyu kenan. Na'am, haka ya fi fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yake an keɓance samari da wannan umarni domin me? Domin su ne lokacin da shine marhalar da wato sha'awa take da ƙarfi, kuma wato ake jima wanda yake da ita tsoron ya kasa kame kansa ya je ya fada cikin saɓo. Saboda haka aka zaburar da shi, aka kwadaitar da shi, aka umarce shi kan ya aure. Sai aka faɗi hikimar man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Sai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yace domin shi aure, wato illar da aka ce masa ya aure, domin ya fi sanyawa a rintse gani kuma a tsare farji. To shi kuma rintse gani da tsarewar da mutum ya tsare wato ya tsare a haƙƙin, wato ya tsare al'aurarsa daga saɓon Allah, ya tsare kansa daga alfahsha, wannan abu ne wanda ake nema, tunda Allah Maɗaukakin sarki da shi ya umarni. Allah ta'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ce nema muminai wato su rintse ganinsu kuma su tsare farjinsu. To shi aure shine yafi komai sanyawa a yi wannan. Saboda haka a gabdu af'ala tafdil ne, yafi sanyawa mutum ya rintse ganinsa, kuma yafi sanyawa mutum ya tsare kansa daga alfasha. Daga cikin abin da yake ƙarfafa wannan ma'ana, hadisin Jabir da ya zo a cikin Sahih Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahadukum ajabathu almar'a, idan ɗayanku mace ta ƙayatar da shi, fa waqa'at fi qalbihi, sai ta zo sai ta fada cikin zuciyarsa, falyamad ila imra'atihi, to ya nufi matarsa, falyuwaqi'aha, ya je ya sadu da ita, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, domin wannan zai tafi da abin da ke cikin ransa. To kaga wannan shi ne nuna aure din ahsanu lil farj. Amma wanda ba shi da aure fa, idan wannan fitinar ta zo masa, ya zai yi? Sai dai ta kula uzu bi rabbil falaq, kamar yadda wani Sheikh Sa'id, malamin su Malam Abdulwahab a Makka, yake faɗa, yake cewa sai dai ta kula uzu bi rabbil falaq. Amma yana da mace, in ya tafi ya sadu da ita, wannan abin da ya afku a zuciyarsa na sha'awar wannan matar da ya gani a waje sai ta tafi da shi. To wannan shine wajihin cewar aure shi ya fi isa matuƙa wajen sanyawa mutum ya rintsa ganinsa, domin idan ma ya ga mace, in yana da aure, yanda wanda ba shi da aure zai kalle ta, wanda yake da aure ba lalle ya kalle ta haka ba, idan dai auren nasa ya zamanto aure ne wanda ya yi domin neman afaf, domin neman kamewa. Haka zalika zai fi tsare shi daga aikata sabo, daga ya je ya bi sha'awarsa da har za ta kai shi zuwa ga aikata alfasha. Aure shine ya fi isa matuƙa wajen yin wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda kwa ba shi da iko, to fa alaihi bisawm, to ya lizinci yin azumi, fa innahu lahu wija, wannan azumin sai ya zamanto dandaka ne a gare shi. Nan an zaburar da shi kan yayi azumi. To shi kuma azumi An san ana yin sa ne domin me? Domin niyyar neman kusanci zuwa ga Allah. Amma nan an ce azumi domin me? Domin kariya daga aikata alfasha, domin kariya daga gane-gane. Ko ba haka ba? To yanzu kenan azumin sa ya zamanto ba fi sabilillahi ba? Na'am? A'a, shi ma kariyar da zai dan Allah yake. Eh to amma ai azumi dan me aka ce ai? Ba dan bin umarnin Allah ba, dan ikhlasi ba shine ibtigha wajhillah ba, neman yardar Allah. To amma ya gwama wata niyyar tare da ita. Na'am? Eh to wannan ya nuna me kenan? Za a iya tara niyya guda biyu idan kowanne daga cikin niyoyin ingantattu ne. Kuma wannan ba zai zamanto wato tarayya a cikin ibada ba. Wato ba zai zamanto kan cewar mutum ya yi tarayya da Allah a cikin ibada ba. Ko ba haka ba? Tunda Allah ta'ala cewa yi man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda duk ya aikata aiki da ya tarayya da ni a cikinsa da wani na, zan bashi da shirkarsa, zan bashi da shirkarsa. To kaga wannan yayi tarayya da Allah, tunda Allah kawai ake ma azumi, amma sai yayi azumi don maslahar kansa, amma maslahar ta addini ce. Maslahar shine don ya samu tsari, ya samu tsari daga gane-gane, kuma ya samu tsari daga aikata alfasha. To kaga ya tara da wannan, ya tara niyyarsa dan Allah da wannan. To amma wannan Allah ba zai bar shi ba, tunda abin da Allah yake bari mutumin da yayi da niyyar wato bauta ga wani Allah shine kamar dariya. Wanda yayi dariya sai Allah ya bar shi tare da shirkarsa. Amma wanda yayi da maqsudi ingantacce, to Allah madaukakin sarki zai karɓa. Shine Alqarafi yake cewa wannan ya nuna ana yin tarayya a cikin ibada. To duk da an yi masa ta'aqib, abin da Alqarafi yake nufi ana iya yin tarayya a cikin manufa ta ibada da kowanne daga cikin manufofin su zamanto ingantattu. Mun ambaci wannan ka'idar a lokacin da cikin ɗaya daga cikin karatuttukan mu har muka kawo, har na ambaci shahid a cikin ayar suratul Tauba. Menene shahid ɗin? Akwai wanda zai tuna? Akwai ayar da muka ambata cewa wannan ya nuna kan cewa aiki ɗaya zai iya samun sama da niyya ɗaya, kuma kowanne sai ya zamanto da wannan niyoyin da aka samu sai aikin ya zamanto ya nunku. Allah ta'ala ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. A'a, wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawatir rasul. Wa min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawatir rasul. Daga cikin larabawan ƙauye akwai wanda yake ɗaukan abin da yake bayarwa na sadaka, qurbatin, kusanci zuwa ga Allah, wa salawatir rasul, da samun addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga gashi ya haɗa niyya sama da ɗaya. Niyyar farko ita ce wanda yake ake so shi neman kusancin Allah, ita ce ikhlasin. To amma sai ya ƙara da cewa kuma ya samu salawatul rasul, addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gwama wata niyya, amma ita ma niyyar kyakkyawa ce. Saboda haka shine kamar al-Imam al-Ghazali yake cewa mutumin da ya bacci da niyyar wato ya tashi dan ya huta, dan ya tashi da nishaɗi dan ya yi ibada, ya yi bacci da niyyar cewar wahalar da ya sha Allah ya ba shi hutu, kuma yana neman ya samu ni'imtuwa da ni'imar Allah, ya yi bacci don godiya ga Allah cewa waɗansu ba su da halin baccin, shi Allah ya ba shi damar bacci. To kaga duk waɗannan niyoyi ne wanda za su sa aiki guda ɗaya sai ya ruɓanya da ayyuka, da niyya sai ya zamanto ayyuka da dama. To kaga haka nan ma wannan ma shahidi ne. Alƙarafi ya faɗi wannan ka'idar cewar wato ana yin tarayya a cikin niyyar aiki guda ɗaya kamar na wannan yayi azumi, yana yin azumi, azumi ana yin sa dan Allah, Amma shi kuma da dalilin da yasa yake azumin, saboda ya samu kariya daga sha'awarsa da ba zai iya samun maganinta ba ta hanyar aure. Azumin shine zai taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta azuminsa da cewa wija, cewa dandaka ne, ai abu ne wanda zai cire masa sha'awa. Wannan ita ce wato ɗabi'ar azumi. To malamai suka ce dalilin da yasa haka saboda shi sha'awar saduwa tana zuwa ne yayin da mutum ya ci ya ƙoshi. Dan ɗabi'ar sha'awar jiki kenan. Koyaushe ka ƙoshi da ɗaya daga cikin sha'awaice sha'awaice na ɗan adam, to sai ya tafiya zuwa ga ɗayar. Kana cikin yunwa sai ka ci ka ƙoshi ka take cikinka, to kuma babu abin da mutum yake so sai kuma sha'awar saduwa da iyali ta zo. To idan mutum ya hana kansa sha'awar ci da sha, to wannan hanan kan zai sa zuciyarsa ba za ta rinka wato halar da za ta rinka hango abin da yake na saduwa da iyali ba. Sai dai idan kuma ya zamanto shaidani, kamar yadda waɗansu za ka ga suna azumin amma kuma sun dasa wato a tarkon shaidan a gabansu domin su yi ta saɓo. Saboda haka azumi maimakon ya karya musu sha'awar, wato sai suka sanya lokacin azumin shine lokacin abin da za su motsa sha'awarsu da shi, wal iyadu billah. To na farko sai mu je al-ahkam. Na farko shi hukuncin aure. Malamai sun yi magana akan hukuncin aure a wajen wannan hadisin, cewa shin menene hukuncin aure shi a ƙashin kansa. To umuman kamar yadda Imam Bukhari ya faɗa a babu targhib fin nikah, babun kwaɗaitarwa a cikin ai aure, li qaulihi ta'ala fankihu ma taba lakum minan nisa, ko auri waɗanda suka dadada a gare ku daga cikin mata. To kaga wannan umarni ne, sai ya nuna kan cewar shi ko umarni in ya zo akallansa ya zamanto kwaɗaitarwa mustahabbi. Sai ce to shi aure umuman mustahabbi ne shi a ƙashin kansa. To sai dai hukuncinsa yana bambanta da bambancin wato su mukallafai, su bayi, su waɗanda aka ɗora musu bin shari'a. Idan wato wanda yake yana da sha'awa, yana kuma da lafiyar haihuwa, zai iya samun haihuwa, kuma yana da ƙarfin, yana da iya, zai iya ɗaukan nauyin mace, ya ɗauki nauyin ɗawainiyar aure, zai iya biyan sadaki kuma zai iya ba da kuɗin cefane, kuma yana ji ma kansa tsoron zina idan bai yi auren ba, to wannan aure a kansa wajibi ne. Wannan aure a kansa wajibi ne, domin idan bai yi ba zai kai ya zuwa ga haram. To kuma ka'ida shine mala shi ko barin haram wajibi ne ko? To wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai tabbata ba sai da shi, to shi ma ya zama to wajibi. To kaga ba zai bar, ba zai aikata wajibi, ba zai aikata wajabcin barin zina ba sai da aure, don haka aure a haƙƙinsa ya zama to wajibi. Na biyu shine wanda shi baya ji ma kansa tsoron zina, amma yana da dukkan waɗannan sifofin, zai iya haihuwa, yana da sha'awa, kuma zai iya ɗaukar nauyin mace. To wannan a haƙƙinsa aure mustahabbi ne, saboda abin da ke ciki na samun zurriya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu tanasalu, ku yi aure domin ku samu zurriya. Kuma saboda a hadisin Allah ya baddala mana, abdalana Allah ta'ala bir rahbaniyya alhanifiyyati samha, Allah ya musanya mana da rahbaniyanci, shine rashin aure wanda nasara suke yi, da addini wanda yake miƙaƙƙe mai sauƙi, shine wato ayi aure. Da kuma inkarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga sahabbai Da waɗanda suka ce ba za su yi aure ba, da ya ce aure shine sunna ta, kamar yadda zai zo a hadisin Anas, hadisi na biyu a wannan babin. An fahimci wannan fuska ta biyu ko? Wanda yake ba shi da wato ba shi da lafiyar samun iyali, ko ba shi da sha'awa, ko ba shi da sha'awa kuma, amma yana da ikon riƙe mace, amma ba shi da sha'awa, kuma ba shi da, an ce ba zai iya haihuwa ba, kuma zai cutar, ya samu mace wadda take za ta, in ya aure ta zai cutar da ita saboda rashin sha'awarsa, amma zai iya kula da ita, amma zai cutar da ita, kuma za ta cutu saboda za ta iya fadawa cikin zina. To wannan a haƙƙinsa me hukuncin aure? Na'am? Da sai aure irinsa. An ce maka ai ba wai wannan ba ne, in an ce ya samu wannan shikenan, ya samu mace wadda yake ita za ta cutu. Eh, wannan haramun ne, saboda cuta ne, aure din a haƙƙinsa cuta ne. Amma idan ya zamanto cewar ita kanta irinsa ce, ba ta da sha'awa, ba za ta cutu ba. Bayan ba za ta cutu ba, kuma ba za ta cutu da cewa zai iya ɗaukar nauyinta, ko kuma ba zai iya ɗaukar nauyinta ba ma, amma ba za ta cutu ba, ta damu ba. Ita dai kawai so take a ce dai ta mutu a gidan miji, tana da miji. Eh? Na'am? Sai me? A'a, ai ba lallai babba ba, ana samun wanda ba babba ba. To shi a wannan haƙƙinsa ya auren zai zamanto? Eh? Ja'izi ne, domin addawafi wal mawani, abin da suke sawa a auren sun yi daidai da abin da suke hanawa a auren. Saboda haka nan wajen sai ya zamanto shi aure a haƙƙinsa ja'izi ne. To shi yake zamantowa makruhi. Suran makruhi ɗin nan ita ce wato a amin. Wal karaha, karhanci shine wanda cewar ba zai iya kula da haƙƙin mace na saduwa ba da ciyarwa, sannan kuma shi ba shi da buƙatar, wato wanda yake ba shi da buƙatar aure ɗin, kuma babu cutarwa ga mace idan ya yi. Wanda aka ce halal ɗin nan ne ko? To wanda halinsa na halal ne ya yi, shine an yi daidai, abin da zai sa ya yi, ya yi daidai da abin da zai hana shi ya yi. To amma kuma idan ya yi auren zai shagaltar da shi da ayyukan ibada, ko kuma shi ɗalibin ilimi ne, in ya yi auren zai zo ya haɗu da kura mai sace haddar gardi, za ta hana shi haddar alƙur'ani, za ta hana shi shagaltuwa da ilimi, ko ga ba shi da buƙata, kuma ya samu mace wadda yake dama ba ta damu ba. To a haƙƙinsa shine suka ce wannan makruhi ne ya auren, ya shagaltu da neman ilimi tunda Allah ya makkana shi, ko kuma ya shagaltu da ibada, ya fi masa bisa ya zo ya abin da zai zo ya rage masa himmarsa, bayan kuma ba shi da buƙata, bayan kuma ba shi da buƙata, ba wata fa'ida da zai samar ma ita matar da zai aura. To wannan shine a haƙƙinsa yake zamantowa makruhi. Saboda haka kun ga al-ahkamul khamsa ɗin nan duk sun shiga cikin aure. Yakan zamanto wajibi, yakan zamanto haramun, yakan zamanto makruhi, yakan zamanto mustahabbi, yakan zamanto halal. Su ne waɗanda muka ambata. Amma a bisa ƙa'ida mai gamewa shine asalinsa dangane da kowa da kowa, aure mandubi ne, mustahabbi ne, sunna ne, tunda Allah ya yi umarni da shi, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ku auri waɗanda suka daɗaɗa a gare ku daga mata.
To shi kuma Allah madaukakin sarki ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ku haramta daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. To kuma ya ce ku auri waɗanda suka daɗaɗa a gare ku, kuma ya ce kar ku haramta ma kanku wanda suka daɗaɗa. Kaga kenan aƙallan ahwal ya zamanto mustahabbi ne mutum ya auri wadda suka daɗaɗa a gare shi ne daga cikin mata. To waɗansu daga cikin malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nassi akan cewar azumi yana yanke sha'awa. To waɗansu sai suka ce wannan dalili ne akan cewar wato mutum zai iya shan magani da zai yanke masa sha'awa. Mutum zai iya shan magani da zai yanke masa sha'awa, tun daga shi an ce ya azumi, azumi zai yanke masa sha'awa. To amma wannan sai waɗansu malamai suka ƙayyade shi da cewar idan wannan maganin magani ne wanda yake ba zai yanke sha'awar ta dindindin ba, idan daga baya zo ya sami iko yana so ya aure ya yanke ma kansa sha'awa, ya zai yi? Wannan Alkhattabi ya faɗa. Bal abinda ma zai bayyana shine ai akwai abubuwan da suke sa yankewar sha'awa ɗin a da na abubuwan magani, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi irshadi gare su ba, ya yi irshadi ga azumi. Saboda haka su ko wayannan magunguna ba a da tabbas cewar in mutum ya yi amfani da su ba za su cutar da shi ba, ko kuma su je su kai shi su baro shi, ba za su iya dawo da shi ba, zai iya dawowa ba. In ya tafi ya tafi kenan, in ya yanke sha'awar ta tafi kenan. Masifa ko? To wanda ya nuna cewar haka a tsaya akan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kuma ya nuna maƙsudin aure shine saduwa, saduwa da iyali. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkumul ba'a, alba'a shine saduwa da iyali. Ya daga cikin abin wannan hadisin yana nuna shine maƙsudin aure. Kuma daga ciki yana abin da yake ƙarfafa wannan shine a yayin da aka samu namiji gabansa baya iya tashi, wannan yana wajabta ma mace a ba ma mace khiyar, a ba ta zaɓi, ta ce ba za ta zauna zaman auren ba. Idan namiji yana da wannan larurar, tana da zaɓin kan cewar a ta saki kanta. Idan har ba shi da, idan ya zamanto cewar yana da wannan rashin lafiyar, rashin tashin gabansa, domin wannan shine maksudin aure. To a cikin wannan shine malamai suke cewa daga cikin hikimomi na aure, na farko babban abu shine mutum ya tsira daga sharrin sha'awa don ya zauna lafiya da Allah. Na biyu daga cikin fa'idar, daga cikin hikimar aure shine don wato ya tsare a samar da zurriya, samar da zurriya, domin ta hanyar aure ne kawai za a iya samar da zurriya. Shine dawwamar jinsin ɗan adam ya ci gaba da wanzuwa, domin idan babu aure ba, idan babu hayayyafa, jinsin ɗan adam zai kare. To hayayyafa ko ba za ta zo ba sai ta fuskar aure, in ba haka ba sai dai a rayu kamar dabbobi, babu aure sai dai kawai a ta hayayyafa, wanda yake al'ummar hatta waɗanda suke ba kafirai ba su ba haka suke rayuwa ba. Akwai dai nau'i na alaƙa tsakanin namiji da mace. Sannan daga cikin fa'idojin aure akwai wato ta'afif, wato katange su mata, a tsare ma mata buƙatarsu, wanda in ba a auren ba, in aka sake su ba a auren su saboda nemar abin da zai tsare musu sha'awarsu, sai ya zamanto kan cewa zinace-zinace sun yi yawa a cikin al'umma. Saboda haka yayin da namiji ya tsare ya aure, wato ya katan koyaushe ya auri mace, ya tsare ta, ya katange ta daga ta zamanto wato a za ta iya fadawa a cikin mummunan hali. To sannan wannan hadisin Ya nuna cewar aure shine yafi falala bisa mutum ya mayar da kansa ya ce shi zai bar komai da komai ya tsaya kawai ibada yake, ba zai aure ba, tun daga shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi kenan. Sannan a cikin wannan hadisi akwai kwadaitarwa akan rintse gani, kamar yadda aya ta zo cewa aure yana taimakawa wajen mutum ya rintsa ganinsa. To wannan ya nuna kan cewa rintsa gani maqsid ne na shari'a, manufa ce ta shari'a, saboda abin da ke ciki na wato tsarkake zuciya. Domin wanda idan mutum ya rintse ganinsa, daga cikin kyautar da Allah zai masa, Allah zai azurta shi da ibada wadda zai rinka jin daɗin, zai samu halawata, kamar yadda zo daga magana waɗansu daga cikin tabi'in, wanda duk ya rantse ganinsa ga barin kallon abin da bai halatta a gare shi ba, to Allah zai baddala masa, Allah zai gadar masa a cikin zuciyarsa da ibada wadda zai rinka jin daɗinta, wadda zai rinka jin daɗinta. To wanda ya nuna cewa gabdul basar maqsudi ne, abin nema ne. Sannan kuma a cikin hadisin ya nuna kan cewar akwai kwaɗaitarwa akan mutum ya tsare farjinsa daga dukkan wata dukkan ta hanyar ta dukkan hanyoyi da shari'a ta zo da su. Kuma sannan a cikin wannan hadisi akwai kula da sha'awa, cewa ita sha'awa da abin da rai yake so ba a gabatar da su akan hukuncin shari'a, amma suna tafiya tare da hukuncin shari'a ne. A tabbatar da sha'awa amma tsakanin hududi na shari'a, ai a tabbatar da sha'awa amma tsakanin hudud na shari'a, ba a ɗauki rahabaniya ba a ce babu sha'awa gaba ɗaya, kamar yadda Kirista suke yi, ba sa aure. Kuma wannan kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye wannan ɗabi'ar ba yadda ya cancanta a kiyaye ta. A cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaihi bisawm, ya riƙe wato ya kama azumi. Malamai sun yi istinbadi, musamman malaman mazhaban Malikiya sun yi istinbadi daga wannan haramcin istimna'i, haramcin istimna'i, wato mutum yayi namiji ko mace su yi wasa da al'aurarsu har su yi inzali, har su samu biyan bukatarsu. Domin inda wannan ya halatta da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance azumi ba, da sai ya ce to yayi istimna'i, amma sai ya ce fa alaihi bisawm, ya lizimci azumi. An tambayi Imam Malik rahmatullahi alaihi akan mace da take a sanya abu a gabanta don ta nemi samun biyan bukatarta, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala walladina hum li furujihim hafizun, har ya zuwa ga inda Allah ya ce fa ulaika humul adun. Waɗanda duk suka ƙetare ba wannan ba, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. In ba ta hanyar mijin aure ba, ko ta hanyar wato matar aure, ko ta hanyar kuyanga wadda ta halatta ga mutum, duk abin da mutum zai biya sha'awarsa, ka wannan ya zamanto yana daga cikin al'adu, wato masu wuce iyaka. Haka zalika Imamu Shafi'i an tambaye shi sai ya ce wannan makruhi ne amma ba haramun ba. Amma wannan abin da aka ruwaito sabanin mashhurin mazhabar Shafi'i ne. Mazhabar Shafi'i shi ma istimna'i haramun ne. Wanda aka san suka ce istimna'i halal ne, Imam Ahmad ne da aka tambaye shi ya ce wato la ba'sa bihi, babu laifi a gare shi, amma shi ma ga wanda yake jima kansa tsoron zina. To kuma duk abin da aka ambata a cikin wannan hadisin da an ambaci an ce ma'asharar shabab ko taron samari, zahirinsa samari maza, to samari to budurwai mata ma ya hau kansu, su ma su yi aure, domin fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Kamar yadda aka ce ma maza qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, haka aka ce ma mata wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma ana nema su nutse ganin su, su tsare farjin su daga alfasha. To aure shine tunda aure Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu aghaddu lil basar, shi aure shine mai tsare gani kuma shine mai kare Wato farji daga alfasha. Saboda haka su ma umarnin ya hau kansu. Wanda bata samu aure ba, faman lam yastati, in bai samu ba, to har ita ma mace in bata samu ba, to fa alaihi bisawm, ita ma fa alaiha bisawm, ta lizimci azumi. Ita ma mace sai ta yi azumi. Ita ma azumi bisa ɗabi'ar azumi zai karya mata sha'awa kamar yadda zai karya ma namiji. Amma azumi irin na bayin Allah, ba azumi irin na 'yan zamani ba. Azumi an san irin azumin 'yan zamani ko? Mutum ya azumi akan waya. Mutum ya azumi akan waya, yana azumi bai dai ci abincin ba ne, amma jinsa da ganinsa duk ba su yi azumin ba. Yana azumin amma yana ta chatting, yana ta hira, yana ta rafasu, abinda zai motsa sha'awa. Man lam yada qawla zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Kuma fa idza kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfuth wala yafsuq. In ranar azumin ɗayan ku ne, kada ya rafasu, wato kada ya kwarkwasa, kada ya abin da zai motsa sha'awa. To azumin yan zamani shine azumin ya da rana, lokacin ya zo ya tafi kana wani abu da zai shagaltar da kai, ko kalle-kalle, ko karance-karance, ko hirace-hirace, ko abu dai wanda yake na rafasu. Azumi amma na salihai, wanda yake idan kai azumin ba kawai ci da sha ne ba za ka yi ba, bal hatta jinka da ganinka da maganarka za su zamanto su ma sun yi azumi. To wannan shine zai zamanto maka garkuwa, shine zai zamanto maka kamar dandaka. To sannan wannan hadisin Sheikh Muhammad al-Mukhtar a cikin sharhinsa ga wannan hadisin yana cewa wannan hadisin ya nuna cewar wato zahirin hadisin akan wanda ba su taɓa aure ba ne ko ya ma'asharar shabab, shine zahirin hadisin kan wanda ba su taɓa aure ba. Yace amma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, ya fi rintse gani kuma ya fi tsare farji. Yace hatta wanda yake da aure, idan auren mace ɗaya bai rintse masa ganinsa ba, bai kare masa alfasharsa ba, to ya auren ta biyu. Idan mata biyu ba su yi masa wannan ba, ya auri ta uku. Idan uku ba su yi masa wannan ba, ya auri ta huɗu. Tunda wannan shine maksudin aure. To in ya riga ya auri ta huɗu, to bisa ɗabi'ar ɗan adam, to shikenan sai dai kuma shaiɗan ya je ya ce zai sa shi a wani waje, amma huɗu sun isa su sanya masa rintsewar ganinsa da kuma kamewar al'aurarsa daga alfasha. Wannan istinba'i daga hadisin. Zahiri ne ko ba zahiri ba? Zahiri ne. Duk da yake na'am, a ba ya canji ba. Idan mace ɗaya bata tsare shi ba, yana da mace ɗaya, eh?
Akwai sukan ce suna neman canji.
A hudun? Eh. To bisa ɗabi'ar ɗan adam huɗu zai ta isa. Yana da tanawu'i, yana da canjin da zai ishe shi bisa ɗabi'ar ɗan adam. To idan kuma ya zama wannan nadir ne, akwai wanda yake mai auri saki, masu auri saki, wanda shi kuma babu tausayi a cikin wannan, duk da an rawaito daga waɗansu magabata suna yi, kamar Al-Mughira ibn Shu'ba da Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, suna yawan aure. Kamar Suwaid ibn ba Suwaid ibn Ghafla ba, Makki ibn Ibrahim, malamin Bukhari, Abu Talib, Makki ibn Ibrahim, wanda ya auri mata 60 a rayuwarsa. A yaka lokacin namu ya tafi, ina shirin shiga hadisi ta biyu. Ya ne na yi niyyar mai hadisai uku ne yau. Hasbunallahu. To ai muna da minti 2. Wala sa eh.
Kamar wannan yayi azumi da fassara ilimi za a kame kenan.
Wal yasta'tifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wannan hadisi ya fassara wannan aya. Al-istifaf wato shi wato waɗanda ba su da halin aure su nemi afaf, su nemi kamewa, su nemi kamewa.
Ta yaya za su nemi kamewa? Wato su tsare kansu daga alfasha. To wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan, shine su lizimci azumi, su lizimci azumi. Amma kamar yanda al-Imam Ibn al-Mulaqqin ya nuna, wannan hadisin ya nuna dukkan hanya da shari'a ta yadda da ita da mutum zai bi da zai sanya shi ya tsare kansa daga aikata alfasha in bai samu halin aure ba, to ya halatta ya bi wannan hanya, ya halatta ya bi wannan hanya.
Shi ne ko ya sha magani?
Shi to shan magani kamar yadda Al-Khattabi ya ce, amma ni ban yarda da Al-Khattabi ba a nan gaskiya. Dan zai iya cutarwa, gara mutum ya samu abin da likita zai faɗa masa, ya nemi in zai yi wannan ya nemi shawara da likitansa, ba ya je ya rinka dandaka jarkanwa ko abin nan ko lemon tsami. Kada ya zamanto ya yi abin da yake in ya tafi ba dawowa ba, ko ba haka ba a tabu da ke. Akwai tashin hankali, a tafi ba dawowa. Waɗannan su ne masail ɗin wannan hadisin. Bari mu gani ko Ibn Hajar ya faɗi wani abin nan wanda ba mu ambata ba. Yawa, wajen maganin Al-Hafiz Ibn Hajar cewa yi addawa'u alladhi yusakkinu shahawa la ma yaqta'uha, magani wanda yake zai kwantar da sha'awa ba wanda zai yanke ta ba. In ta taso to abin da zai kwantar da ita, ba abin da zai yanke ta ba. An fahimta? Saboda in ya yanke ta, in ta yanku ba za ta dawo ba, amma wanda ko za a kwantar da ita, daga baya za ta iya sake tasowa. To wannan ya danganta da samun wanda yake ya san kan maganin. To sannan kuma wannan hadisin dalili ne akan cewa bai halatta a yi ma mutum ya makansa dandaka ba. Bai makansa dandaka ba, tunda da akwai hanyar da hanya ce ta yanke sha'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye, amma sai ya ce ayi azumi, wanda ya nuna bai halatta ba. Hadisin Usman bin Maz'un zai zo mana nan gaba insha Allah a darasin gaba. Dandaka shine mutum a cire masa marainansa, fidiya, a mutum fidiya, a cire masa marainansa, ko abin da zai sa a yanke masa a kudura akan samun sha'awa, ko kuma ma a yanke masa abin da zai samu kudurar haihuwa, ko da da sha'awar amma a yanke masa abin da zai hana shi haihuwa ga baki ɗaya, shi ma wannan bai halatta ba. Saboda haka masu ƙayyade iyali, wannan hanyar da ake bi da waɗansu likitoci za su gaya musu, ko kuma waɗansu mazaje ma za ka ga sun je sun yi wannan saboda a isa matuƙa da sukan yi wajen wai sai sun rage adadin waɗanda za su haifa. Wannan duk yana daga cikin abin da ya saba shari'ar musulunci, ya saba ruhin shari'a, kuma wannan hadisin ya nuna wannan bai halatta ba, saboda haka ba a yi. Mata haka zalika, mata wanda za a yanke musu, za su je sai a yanke musu mahaifa don kada su ɗauki ciki ga baki ɗaya, amma don su dakatar da haihuwar, to wannan ya danganta da irin nufin da ya sa aka yi. Idan manufar shari'a ta yarda da ita, ya halatta, amma a ce a yanke haihuwar ga baki ɗaya, to shine wannan bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.